العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فالتضافي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله.
Akwai tambaya.
To.
Wannan ce take cewa an biya mata kuɗin aikin hajji na wannan shekara.
Na'am.
Na aikin hajjin bana kenan. To sai dai kuma tana da yarinya da take shayarwa. Take shayar da yarinya zai zamto lokacin tafiya bai fi wata 7 ba ko wata 8 da wannan ɗin shekara tsawon lokacin haihuwar yarinya. Shin ba laifi za ta iya yaye ta kawai ta tafi a cikin ƙananan watannin nan?
Eh, babu laifi, za a iya. Allah ne mai rayawa, kuma ai ana yin ƙasa da haka ma don a je a sauke farali. Ta bata a raine ta, a ci gaba da bata abinci a hankali har ta je ta dawo. Eh, za ta iya.
To idan ta dawo za ta iya ci gaba da shayar da ita ko kuwa shikenan?
A'a, in ta saba da abinci ai shi kenan. Eh, ba wani abu, ba za a ce za a ci gaba da shayar da ita nono ba. Amma duba da muhimmancin sauke farali, tunda dai ba ta sauke ba ko? Eh, ta iya yiwuwa hajjin farko ne.
Eh, hajjin farko.
A ta tafi. Yaron wata 7, wata 6 an yaye su, an yi hakan ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma suna rayuwa kuma babu komai, suna ci gaba da cin abinci kuma su yi rayuwa. Ta dawo kuma ta same ta lafiya. Addu'a kawai za ta yi, Allah dai ya ƙarfafi yarinyar, ba ta lafiya, ta ci gaba da cin abinci, ta tafi ta sauke faralin. Tun da dama ce, kuma ya dama ta samu, liman istada'a ko ilaihi sabila. Bai kamata bebinta ta hana ta tafiya aikin hajji ba.
Na'am.
Sai dai inda lalura ana ganin an ce za a tafi ko yarinyar nan ba zai yiwu a tafi a barta ba, akwai wani lalura da take damun ta, ƙila ta halaka. To gudun rai sai a iya fasa tafiyar, a adana kuɗin, in Allah ya ba da yawan rai da shekara mai zuwa sai a je.
Kuma in ba wannan za ta iya tafiya ta.
In dai lafiya lau yarinya take za ta tafi. Saboda ƙara'inul ahwali ya nuna hakan, mata nawa ne suke barin yaran da ba su kai wata 7 ba ma su ɗauke su daga mama su tafi su je su sauke farali su dawo. Amma a dawo a yi kwanakan nan ne, a yi watanni ko a yi wata ko sama da wata, a dawo a ci gaba da ba yarinya nono, to wannan ne dai sai an samu likita ko wanzamai.
Shehu.
Matsalar su ce ko? Eh, amma dai a yaye ta don tana da wata 7. Wata yarinya ma ko yaron kafin wata 7 ma ya fara cin ciye-ciye. Ana ɗan bashi abinci yana ci. To ana ba ta abinci tana sha, tana shan madara, ana kulawa da ita, sai ta je ta dawo lafiya. In ma mutuwa ce ta same ta, za a ce a fasa ne tun da 'yar wata 7 ne? A'a, za a yi neman yardar Allah ne da kuma ƙoƙarin a sauke farilla na rukunin musulunci.
Na'am. Sai wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini. Hawlaini ɗin nan kamilaini tun daga rainon ciki ne ko a'a shekara 2 daban bayan haihuwa ne?
Eh, wannan shekara 2 ne daban bayan haihuwa. Tunda hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara. In aka cire kaga wata 8 a cikin salasuna shahara. In aka cire shekara 2, kaga wata 10, wata 24.
Wata 10 da huɗu.
Shine ai muka yi magana ranar wata 6 ma ana iya haihuwa.
Na'am.
Eh, hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara.
Shahra.
To saboda haka wannan shekaru biyun na shayarwa ne da na raino. Amma ba wai wujuban ba ne, a'a. An haɗa ne gaba ɗaya, duk abin da zai iya faruwa za a iya yi. Amma wanda ya ga zai iya, za ta iya shayarwa har shekara 2 ɗanta ya ƙwari, kaga wata tana iya yin haka. Ana iya shayar da yaro wata biyu, wata shekara 2, wata 24, wata 20, wata 20, wata 10, haka duk dai za a iya yi.
Na'am.
Wato nihayarsa ce gaya. Gayar za a zauna ana shayar da yaro zai iya kaiwa shekara 2. Ba wajibi ba ne sai an kai shekara 2. Wani yaron ma ba zai iya kaiwa shekara 2 yana shan mama ba, ƙila ma ya ƙi sha ya bari. Amma gaya ne, ka san akwai hasaru, akwai agaya.
Na'am.
Akwai taƙaicewa. Taƙaicewa duk ta inda yaro, duk ta inda aka za a iya yaye yaro, wata 4 ne, wata 5 ne, wata 6 ne, wata 7 ne, shekara 1 ne, duk za a iya yaye. Amma wato gaya mafi matuƙa da Allah ya ambata Shi ne wata shekara 2, wata 24. In aka kai shi yaro yana shan mama, to sai a ɗauke shi a yaye shi. Shi da zaka ji an ce an ga yaro ƙato ya fi shekara 2 yana shan mama, ba a gudun kai ya zama daƙiƙi in ya sha da yawa. To duk irin waɗannan abubuwa ne na al'ada. Amma ina ganin dai in mutum ya kai haka zai iya, amma wannan ba za a iya sawa a ce sai yaro ya shekara 2 ne za ta tafi ta sauke farali ba. In dai yaron yana da lafiya, ana ganin ba a jin tsoron wani halakarsa, za ta iya tafiya ta yaye shi. Wallahu a'lamu dai.
Na'am. An samu tambayoyi da dama akan ɓangaren idan aure ya rabu, ɓangaren wanda ya cancanci riƙe yara. To ita tana cewa ta rabu da mijinta amma yaransu guda biyu ta riga ta tafi da su har sun girma, ba su da alaƙa da uban, ita ce ta riƙe su.
Uban.
Sannan kuma ba sa amfani da sunan baban a makaranta da komai na ɓangaren abin da ya shafi sunan uban ba sa amfani da shi. Suna amfani da sunan wanda ta aura.
A'udhu billahi.
To shine take ƙara tabbatar akwai laifi ko damuwa a cikin hakan.
Akwai laifi, akwai damuwa.
Da baban har ya tafi kotu amma ya janye dai ya haƙura dai kawai.
Ya ban mata kawai, Allah ya bashi wasu 'ya'yan.
Na'am.
Ta ba a rigima kan 'ya'ya, amma tana so ta sheganta 'ya'yan ne.
Na'am.
Eh, wannan shegantar da su za ta yi, ɗan da ba zai jingina da ubansa ba ya zama shege. Wancan da yake jingina da shi, in 'ya'yansa suka kore shi suka ce kai ba ubanmu ɗaya ba da sauransu, ai ransa zai ɓaci. Kuma wancan zai mutu ya gaje shi ne? An dai ba za a mace ɗa da ubansa ba, to an gama rashin adalci. Wadda uhum bi aba'ihim zalika a ƙasa da inda Allahi ko? Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya la'anci duk ɗan da ya jingina ga wani ubansa ga ubansa da gangan, ba jingina ta neman albarka ta jingina, a'a jingina ta gogewa, ba za mu yi da ubanmu ba sai dai uban wani. Manin ta saba ila gaira abihi, manzo Allah ya ce fa alaihi la'anatullahi ko? To ta janyo wa 'ya'yanta la'anta. Fushi ne yake janyo haka. Idan kin yi fushi an sake ki, to ya saki 'ya'yan ne? Ai ba a sakin 'ya'ya. Me yasa ake matsawa a nemi taimakon Allah 'ya'ya su zama na kirki? Uba da iyaye su dinga neman Allah ka sa 'ya'yanmu su zama na kirki. Dan in ba su zama na kirki ba, babu kasuwar da za ka je ka yi kakara ka canja su ka nemo na kirkin, su ne dai naka. Ba a canja 'ya'ya. Allah ya baka dai su ne dai. Haka ake so kuma a yi lallaɓa a samu Allah ka ba wa 'ya'ya iyaye na kirki, Allah ya ba wa yara uwa ta kirki ko? To idan aka samu uwa ko uba na kirki shi kenan. Amma in ba a yi muwafaƙa ba, ba a samu iyayen kirki ba, duk kirkin ɗa ba yadda zai yi, dole da su zai yi biyarin. Dan ba a canja iyaye. Da iyaye da 'ya'yaye haƙuri ake da su. Yanzu duk in an mace za ta haifar maka ɗa 100 ta ishe ka, sai ka canja ta. Ita ma ta canja miji. Amma ba a taɓa jin an canja ɗa ba. Ɗanka bai da kirki ka kai ka karɓo mai kirki. Ko babanka bai da kirki ka canja, ba a canjawa. Shi sa ake haƙuri. In 'ya'ya suka girma, to ko me za a yi a yi, amma kar a saka su. Shari'a ta ba ta dama ta riƙe 'ya'yanta in sun rabu ƙanana. Yaran nan tun daga shan mama maza haƙƙin uwa ne. Mai risala ya gaya mana ko gashi nan, kuma haka tabbatarwa ne daga hadisan Annabi da sunna ta manzo Allah. Za ta riƙe ɗanta har lokacin da ya kai shekara 7 namiji. To daga nan ne uba namiji zai karɓi raino da kulawa da komai. Kaga shekara 7 ta iya yiwuwa an ma kaciya, ko uban ya karɓe shi ya cika shekara 7 a yi masa shayi. In ya warke kuma uban ya ci gaba da jigilar kulawa da shi da kai shi makaranta. Uwa ta gama. Ba wani shari'a, ba wani rigima. Lau an safar nasu lastara alƙali. Da mutane za mu yi insafi, duk alƙalai ma sai su huta. Amma 'ya mace ba ruwanka namiji da sai ka karɓe ta, wajibinka a baka 'yarka, a baka 'yarka bai taso ba. Ita za ta riƙe, uwa ce za ta kula da 'ya mace har sai ta isa aure. Lokacin da ta kai ta isa aure, Za a yi mata aure, dama kai ne waliyi, kai za ka tsayar da miji, kai ne za ka tabbatar da karɓa ka karɓa. To daga maganar mu'amalar auren nan za ka karɓi 'yar. Ta kai isa aure, munzalin aure, sai ka karɓe ta, kai ne da komai. Daga nan kuma ila haka kai ta gidan miji. Ba rigima ai. Ka saki matarka da 'yan mata ko 'yan ƙananan 'yan mata ba su isa aure ba, za ka ce sai ka karɓe su? Ba kyau. Amma kuma ke bai kamata ki fushi ki yanke su daga ubansu ba. Idan kin auri wani, ki ce da can za su ki jingina su, ya je ya sa su makaranta, ya je ya dinga su dinga biyarin da sunansa, wannan ba alheri kika yi musu ba. Kin musu abin da wata rana sai sun yi nadama, kuma ke uwarsu sai sun gano ki da laifi, kuma ko ba su fito fili sun yi tir da ke ba, zuciyoyin 'ya'yan sai sun yi tir da ke. Ka san ku abin da mahaifi ya yi haɗa zai gani abin nan tir. To Hajiya ta ce wannan matsala ta kai matsala. To kar iyaye mata su bari 'ya'yansu su zo su gansu da laifi, su gansu da tir, ba kyau. Fushi shi ke janyo ake yin abubuwa, dama shi kuma daga shaiɗan ne. Ba ki da dalili da za ki ɗauki 'ya'yanki na wasu gida ki je ki kai su wani gida ki jingina su da wancan gidan. In dai wanda zai aure ki bai damu ba, ya karɓi 'ya'yan nan ya zauna da ke da su, wannan babu komai. Kulawa ce da imani irin nasa. Idan baban ya yi sakaci ya watsar da su, don wani ba yadda zai bar ɗansa matarsa sun rabu kuma ta kwashi 'ya'yan ta tafi da su wani gida, wani kaga ba zai yadda ba. To wannan abun kulawa ne, Allah ka ba mu dacewa. Wallahu dai a alamu.
To idan ta riƙe yaron fa saboda tunanin baban ba shi da tarbiyya, ana zarginsa da shaye-shaye da sauran makamantan hakan, ba laifi cikin haka?
Eh to wannan ba laifi, inda illa ai illa ce. Dama alhukumu ya duru ma illati ai. In ta bar shi, ta bar yaran nan za su zo su samu matsala kai, za su zo su samu matsala da za ta bayi zuwa su lalace kamar ma. Za su zo su shiga lalacewa. Ai ya kamata ta san yadda za ta yi, ko ta haɗa kai da wani ɗan uwan mijin, iyayenta su faɗi ga damuwarta da yaya za a iya cewa to ki je da su. In dai tana da ina za ta je ta riƙe su, babu wahala kuma babu rigima da za a dinga bin sa a ce ya kawo ya kawo, shi kenan. Sai ta riƙe su saboda gudun kada yaran nan su tashi da halin babansu kuma halin mara kyau ne. Allah ka kiyaye.
Amin. Alhamdulillah.
Wallahu a'lam.
Harful waw.
Harafin waw.
وإن شفاعي في السقام ولا غروى مديه حبيب الله من لا له شروى. نبي أتانا ونور وكله من الله برهان وتي غاية القصوى. فوجهك برهان وقلبك مثله وعين وسمع مثل ذلك والقروى.
Zaka.
لسان شكور ثم رجل وراحة من الكل آي أزرة المن والسلوى. لذاك سرى نورا ووافى بعيدما أداء جميع الكائنات ذي الأقوى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها نلنا من المصطفى الماوى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها فوق الفراد سليم مسوى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها تل الدلالات والأهواء. عليه صلاة الله ثم سلامه بهذين لم يدرك لنا مدرك شعوى. عليه صلاة الله ثم سلامه على المصطفى المختار من يركب القصوى. عليه صلاة الله ثم سلامه وعال وساب منه مفادة العدوى. حرف الواو.
Na'am.
وإن شفاعي
Shehu ya ce haƙiƙa waraka ta cikin cututtuka na madihu habibillahi, yaban masoyin Allah Annabi Muhammadu ne.
في السقام من لا له شروى.
Wala garwa, babu mamaki na samu waraka cikin yaban Annabi Muhammadu, shi kuma Annabi Muhammadu babu tamka gare shi.
Nabiyun atana.
Shi annabi ne sallallahu alaihi wasallama atana da ya zo mana.
Wa huwa nurun.
Kuma shi haske ne daga Allah.
Wa kulluhu min Allahi burhanun.
Dukkaninsa haske ne minallahi daga Allah. Kulluhu kuma baki ɗayan annabi Muhammadu burhanun dalili ne.
Wa tilgayatul quswa.
Wancananka shine gaya mafi nisa na daraja, haske ne na Allah kuma dalili ne daga Allah.
Fawjuka burhanun.
Fuskarka ya Rasulallahi dalili ne kan cewa kai ne mafificin halittar Allah.
Wa qalbuka misluhu.
Zuciyarka ma misalin fuskarka take wajen dalili akan girmanka da ɗaukakarka.
Wa ainun.
Idaniyarka ma haka.
Wa sam'un.
Jin kama dalili ne na kai ne mafificin halitta, don ba irin na kowa ba ne. Jinsa da ganinsa da idansa ba irin na kowa ba ne. Annabi alaihi salatu wassalam yana jin komai ba irin jin mutane ba, yana ganin komai ba irin ganin mutane ba. Annabi yana gani da yawa, amma ya zama yana ganin bayansa kamar yadda yake ganin gabansa. Sirrin ba ido ne a bayan ba, amma yana gani kar kamar yadda yake gani. Kuma don tsananin ƙarfin ganin idon annabi yana gani a cikin duhu kirin kamar yadda yake gani a cikin haske tar.
Allahu akbar.
Yaran rasulu fi zalamin laili kamar yara kamar nahari ayyarar ikilili ko haka mai waƙa ya ce yana gani a cikin duhu kirin na dare ko tafin hannu ba za, amma annabi yana gani kamar yadda yake gani a cikin lokacin rana fau, haka ganinsa yake. Shi sa Shehu ya ce jinsa da ganinsa ya isa dalili akan cewa shi ne mafificin halittar Allah. Annabi Musa lokacin da zai gana da Allah sai aka dai aka yi operation da sabis na kunnensa, aka ƙara wa kunnen Annabi Musa ji. Yana zaune gindin magarya amma yana jin motsin tururuwar da take ƙarƙashin dutsen Jabal Ɗuri Sina a can. Yana jin motsinta saboda zai gana da Allah ne. A wannan lokacin aka yi masa wannan baiwa. To shi manzon Allah ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin jin haka yake, kuma shi a haka yake. Shi kaɗai ne annabi haka. Ya fi kowa. Allah ya ƙara annabi da Na'am.
Amin. Mislu zaka wala garwa.
Misalin wancanan ka ne babu mamaki cikin haka.
Lisanun shakurun.
Harshe na manzo Allah mai yawan godiya ne ga Allah.
Summa rijlun.
Ƙafafuwansa ma mai yawan bauta da tsayuwa ga Allah ne.
Wa rahatun min alkulli.
Da tafi kuma da tafi mai baiwa azratul
Manni wasalwa.
Ya wulakantar da manno da salwa minar kulli daga kowa wajen baiwa, ya cika kowa da baiwa. Wane manno da salwa?
Lizaka sara nuran.
Saboda haka ne ya yi tafiya halin kasancewarsa haske na Allah izuwa Allah.
Wa wafa.
Wa wafa ya zo.
Bu'aida ma ada a jami'al ka'inati.
Wato ya zo da abubuwa daga Allah, bayan haka kuma ya haskaka dukkanin kasantattu da shirya da kuma wato baya-baya daga Allah, daga cikinsu har da hamsu salawatu.
Addiyal aqwa.
Wanda yake haske kuma mafi ƙarfi, wanda ya haskaka halitta kakaf sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi salatu.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan biha.
Salatin da ita ne.
Nilna min al-mustafa al-ma'awa.
Mu sun yanzu muke samun wato ko muka samu makoma minal Mustafa daga abin zaɓen Allah shine annabi Muhammadu. Ina kuka je manzo Allah a duniya kenan, ina za ku koma ku je a lahira manzon Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
فوق الفرادس لي مسوى.
Li mazauni ya tabbata gare ni burbushin aljannatin alfirdausai gidan manzo Allah saboda ga manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
تجلى الدلالات.
Ake ainihin wato
تجلى الدلالات.
ake yaya ɓace-ɓace a kawar da su. Da kuma son zuciya duka a raba bayi da su ta albarkacin salatin ga manzo Allah.
والأهواء. عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
بهذين.
Da wancananka salati da salamin ne.
لم يدرك لنا مدرك شعوى.
Mudurikun mai riska lam yudrik sha'awan babu yana iya riskan fage lana namu saboda mun yi gaba mun tsere masa da salati da salami ga manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
على المصطفى المختار.
Salati ya tabbata a bisa abin zaɓin Allah shine annabinmu Muhammadu.
من يركب القصوى.
Wannan da yake hawa taguwa wacce ake ce mata kasuwa ko a'a taguwa mai ƙarfin baya.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alayensa.
وصحب.
Da sahabbai.
منهم فادت العدوى.
A sakai ko sun kwararo ne minhumu daga alu da sahabu da albarkacin manzo Allah radiyallahu anhum.
حرف الزاي. الزمان يسعد منه فوز لفاعزي لمنه همام مجزل للجوائز لمنه همام منه تلك وحازه وقد جبت منه بكل المفاوز. هباني وأعطاني وأزل نيله وحتى هبا ما ذكره غير جائز. ويذكره مني جناني ولقلقي فلا أك يوما أنسناه بآجزي. جميل جليل كامل ذو مكانة جواد وفي الهيجاء أمام المراكز. أليم حليم صابر وشاكر وفي الله أعلى في سوى لم يبارز. عظيم عظيم الخلق عين لرحمة ومن مال يوما عنه ليس بفائز. أصرخ ودا بالمحبة نحوه وأغناه ما في القلب أمرا رامزي. عليه صلاة الله ثم سلامه أؤدد ذكراه كأد الأجائز. عليه صلاة الله ثم سلامه أديد الورى من مستكن وبارز. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركيني لخير الغرائز. عليه صلاة الله ثم سلامه ومن أدخلوا في الدين كل مبارز. حرف الزاي.
Harafin zaira.
زماني سعد منه فوز لفائز.
Shehu ya ce arziki na sa'adun zamaniya zamani na wannan ƙarnin sa'adun arziki ne fal cikinsa.
منه فوز لفائز.
Rabauta ga wanda yake da rabo ya tabbata minhu daga zamanin nan nawa zamanin sanin Allah.
لمده همام.
Na samu haka ne zamanin ya zama haka kuma ya zama arziki da rabota ga mai rabo da sababin yabo na bijimi shine Annabi Muhammadu. Shi ko bijimin mai gwababawa ne ga manya-manyan baye-baye sallallahu alaihi wasallama.
مجزل للجواعز. لمده همام.
Na samu haka ne da sababin yabon babban bijimi na Allah.
منه.
Wancananka minhu daga gare shi ne.
تلك.
Wannan.
وهذه.
Da kuma wannan ɗin cewa ga arziki duk zamani na kuma a zamanin nawa a samu rabauta tilka wa hazihi kenan. Minhu duka daga manzon Allah ne.
وقد جبت من حبيه.
Haƙiƙa ni na yanke kullal mafawizi dukkanin ko?
Na'am.
Min wato dukkanin jejijjika min hubbihi da sababin soyayya na manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Habani.
Ya bani.
Wa adani.
Ya kuma bani.
Wa ajzala nailahu.
Ya gwaɓaɓa baiwarsa ya kuma miƙo mun.
Allahu akbar.
Allah ya ƙara Har ma dai kai Annabi Muhammadu ya bani
Wa hatta haba. Ma zikiruhu ghairu
ja'izi, abinda ambatansa ba abin halattawa ba ne.
Allahu akbar.
Ya bani abin da baya faɗuwa. Don ba za a yi imani ba in na faɗa ya bani, ya bani, ya bani, har ya bani abin da bai halatta ma in faɗa ba. Annabi mu ma ya ba mu.
Amin. Wa yazkuruhu minni.
Shehu ya ce me Zuciya nawa daga gare ni yana ambatan manzo Allah kullum.
Janani. Wa laqlaqi.
Kwaɗon harshe nawa ma yana ambatan manzo Allah.
Fala aku yawman an sanahu bi ajizi.
Ni ɗaya rana ban taɓa zama ina mai gajiyawa ba an sanahu daga barin yaban manzo Allah. Kullum sai na yi. Kullum yaban annabi nake, rana ɗaya tak ban taɓa gajiya ba daga barin yaban annabi. Allah kai mana haka.
Amin.
Na'am.
Jamilun.
Kyakkyawa ne.
Jalilun.
Mai girma ne.
Kamilun.
Kaji kenan yaban kamilun cikakke ne shi ba na kisi ba, dan shine al'insanul kamilu.
Zu makanatin.
Ma'abocin girma da daraja ne a hadarar Allah.
Jawadun.
Mai baiwa ne.
Wa fil haija amama al marakiz.
A shirbukin yaƙi kuma shine gaba na makafar yaƙi, shine a gaba, kowa na baya. Dan sadaukantaka.
Azimun.
Mai girma ne da daraja.
Alimun.
Masani ne.
Halimun.
Mai juriya ne.
Sabirun.
Mai haƙuri ne.
Wa shakirun.
Shi mai godiya ne ga Allah a bisa baya-bayan Allah da nemominsa.
Wa fillahi a'da.
Yana yin baiwa cikin Allah dan Allah.
Fi siwa lam yubariz.
Lam Yubariz baya fito na fito da baiwa cikin wani Allah. Oh, hey, ya ba da kaza baya yi. In ka ji baiwa annabi sai dan Allah. Shi sa ba a buƙatar ma komai da ya baka yi gaba. Kuma komai ka zo ka gani bawan Allah naka ne, ɗauki ka tafi. Haka annabi yake. Amma cikin wani Allah baya yin wannan. Da shi kuma ya kamata mu dinga koyi. Na'am.
Azimun.
Mai girma ne.
Azimul khulqi.
Mai girman kuma ɗabi'o'i ne. Allah ya yi masa shaida wa innaka la'ala khuluqin azim.
Ainun li rahmatin.
Shi kuma ainun rahmati ne, ainun rahmatin rabbaniya. Shi ne ainihin rahamar Allah ga halittar Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi rahama ne kakab ga halittar Allah, kowa da kowa.
Wa man mala yawman.
Wanda ya karkace ɗaya rana Daga barin hanyar annabi, ya bar sunna, ya bar ma'aikin Allah, kowaye.
Anhu. Laysa bifaizi.
Wannan ba mai rabauta ba ne, duniya da lahira ya taɓe. Allah ka kiyaye mu, Allah ka bar mu hanyar annabi. Na'am.
Usarrihu waddan bil muhabbati.
Shehu ya ce ina bayyana ƙwanƙona na raɗaɗin zuciya bil mahabbati da soyayya na hawa zuwa ƙatar na manza Allah.
Wa aganahu.
Ma fil kalbi, abin da yake cikin zuciya na soyayya tawa da zafin raɗaɗi na so, a ganahu ya wadatar da shi.
Ar-ramzi ramizi.
Daga ramzin nan na mai ramzi, ishara mai ishara cewa masoyi ne wannan. A abin da yake nan ya sani shi, basiru basirul gaibi ne. Abin da yake nan ba ishara, annabi ya sani. A ganahu la ƙara mana sana.
Alaihi salatullahi.
Latin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
U'addidu zikrahu.
Ni in ina ƙirga wato ƙididdige ambatansa guda biyu.
Ka addil ajaizi.
Kama kirje wannan na mai gajiyawa ba zan iya ba. Darajarsa da falalarsa zahiri da baɗini, ina faɗarsa a bana'i, ina faɗarsa a baƙa'i, ina ta faɗa, amma fa irin ƙirgawan mai gajiyawa ba zan iya ba. Wane ne? Ba wanda ya sanya adadin karamci da girman annabi sai Allah. Kuma duk abin da kake gani, da wanda ka ji, da wanda za ka ji, da wanda ya bayyana a duniya, da wanda zai bayyana a lahira, ka kaɗaratin ne, kamar yadda ilmamu, kamar ɗigo ne na ruwa daga kogi ɗis, ko kamar allura ne a sa a cikin ruwa a zaro ta.
Abin da ta ɗebo na ruwan nan za ta tauye kogin ne? Ya san an taɓa? To haka girma da ambato da falalan manzon Allah take.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzon Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Adidal wara.
Adadin talikai.
Min Mustakinnin.
Na daga wato ɓoyayyu su na talikan wanda ba su bayyana an san su ba.
Wa barizi.
Adadin talikai na halittar Allah kuma wanda suke a fili aka san su.
Alaihi salatullahi.
Kaga ko adadin da yawa. Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan turaqini.
Salatin da take hauhawar da ni.
Li khairil gara'izi.
Zuwa mafificiyar ɗabi'o'i masu kyau, a ganin ina da ɗabi'a mai kyau. Wannan albarkacin salati ne. Ba za a same ni mai mugun hali ba, ba za a same ni mai kaza da kaza ba. Halaye masu kyau na manzon Allah. A same ni mai juriya, mai haƙuri, mai girmama bayin Allah, mai ganin daraja halittar Allah, mai yawan ibada, mai yawan jurewa, mai yawan baiwa. To shine khairul gara'iz kenan. Amma ni na in samu wannan saboda albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Wa man askhanu fi ad-din kullu mubariz.
Da waɗannan da suka wato kwantar da tsamamar da jiki da rugurguzar da dukkanin mai fito na fito ga addinin musulunci, su ne wanda suka yaƙi kafirai, sahabbai radiyallahu anhum.
حرف الحاء. حماني رسول الله عن كل رامه على رغم قاد للمراز ورائه. حماني رسول الله عن مكر ماكر وشؤم لذي شؤم وكل الجوائه وسحر لذي سحر وعين لعائن فمن رام دري قد سعى في مصالحه. بيمن رسول الله كافي وملجعي فما مبغض العبد الحقير برابحي. نصعت لمن يبغي السلامة والأولى يخلي عن المداه من كل قاده. فإن رسول الله حامي زماره وقد جاء منصورا على كل كاده. وقد كفي الأحزاب يوما تحزبوا وردوا بغيظ بالبلايا الفوق واده. وإني مع المختار في كل خالة بحب وذكر ثم قرد المدائه. فمن راش نحوي سحمه فهو راعش إلى ناره فلينظرا بالقوادح. عليه صلاة الله ثم سلامه أنال بها كل المنى والمرابه. عليه صلاة الله ثم سلامه ليرفعني الهادي على كل ماده. عليه صلاة الله ثم سلامه لتملأ منه بالأمين جوانه. عليه صلاة الله ثم سلامه ليقبل سعي ثم كل المدائه. عليه صلاة الله ثم سلامه فتسقي أرضي بالمزون الدوالي. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها نجهي وكل المصالح. عليه مع العالي الكرام وصابه ومن يكتفي من كل بر وصالح. حرف الحاء.
Harafin ha'i. Shehu ya ce,
حماني رسول الله.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsare ni
عن كل رامح.
Daga barin sharrin dukkanin mai jifa da mashi, zahiri ko baɗini, wanda duk zai yi wani jifa ya yi, annabi ya riga ya tsare ni.
على ركم غاد للبراز.
Wannan kuwa samun tsari daga manzo da na yi a bisa turmuza hancin mai bayyanarwa da ƙiyayya da sammako.
ورائه.
Da kuma mai bayyanar da ƙiyayya gare ni da yammaci, duk abin da zai je ya yi, annabi ya riga ya tsare ni.
Sallallahu alaihi
Shi kuma an turmuza hancinsa. Muna nan daram.
دم.
Saboda albarkacin manzo Allah.
وسهر لذي سهر.
Ya tsare na annabi Muhammad daga barin sharrin sihirin mai sihiri, ma'abocin sihiri, duk sihirinsa, duk ƙulle-ƙulle mai sihiri ya je ya yi. Shi sa da wannan Abokin baban Shehu ya ma Shehu wasiƙa, a daɗa tsayawa, a daɗa tsayawa, a yi dafa'i. Maƙiya na nan suna bin bokaye suna neman sai sun halaka ka, yake wa Shehu. Shehu ya ma wasiƙa ya ce ya gode da nasiha da ya yi kuma yana jin daɗi, Allah ya saka da alheri. Amma ina sanar da kai baba, ina sanar da kai wani ilimi, inni uhiduka ilman. Haka shi wasiƙar shi Abdullahi, Alhaji Abdullahi shi. Inni uhiduka ilman annahu qad akhbarani man la yantiqu anil hawa annahu la yadurruni ka'inun man kana. Ya bani labari wannan baya yin furuci da son zuciya, duk wani kasantacce kowane ne ba zai iya cutar da ni ba. To haka ko aka samu. Allah kai mana haka. Ya tsare ni daga sihirin mai sihiri.
Wa ainin li'ainin.
Da maita ta maye.
Faman rama durri.
Ka san wanda bai san maye ba ne yake ɗaukan abin da sauƙi. Shi ma wani fati ne mai zaman kansa. Ba abin da maye baye. Wani ya taɓa lafiyar, wani ya taɓa ran, wani a ce kurwa, munan ne ake cewa kurwa. Wani mayan in ya kame ma arzikin ya ƙulla sharrin inda duk za ka juya sai sai.
Subhanallah.
Mayu ba sai jiki kaɗai suke taɓawa ba. Mutum da ya riƙe Allah, kama manzon Allah. Ya tsare ni daga maitan maye.
Faman rama durri.
Wanda duk ya nufin cuta ta.
Qad sa'a fi masalihi.
Hakika ya yi aiki, ya yi tafiya ne cikin maslaha ta, din ya daɗa taimaka mun ma yake.
Shehu Ibrahim.
Maslaha ke da masalih, abin da yake maslaha gare ni da alheri da jin daɗi. In wani aiki ka je kai don in yi rashin lafiya ko in kwanta, sai ka yi wani aiki ne na daɗa ƙwari in daɗa lafiya. In buga sanda in shiga gari. Shehu Ibrahim kenan. Saboda me? Asalin gundarin sirrin saboda me? Saboda tsarin na manzon Allah ne.
Biyumni rasulillahi.
Sababin albarkan nan ta manzo Allah ne wanda yake kogona inda nake laɓewa.
Kafi. Wa malja'i.
Mafakata Annabi Muhammadu albarkacinsa.
Fama mubghidul abdul haqiri.
Mubgirul Abdul Haƙiri birabihi. Maƙiyin wannan bawan da kuke ganinsa wulaƙantacce ni Inyas, to maƙiyinsa bai zama yana mai samun riba ba a rayuwarsa da mutuwarsa. In dai Shehu kake ƙi ka, ba kai ba riba. Ba kai ba riba a rayuwa, ba riba a mutuwa, ba riba a duniya, ba riba a lahira, ba riba. Sai dai ƙin Shehu ko an gama. Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Saboda ƙinsa ƙin abin sonsa Annabi Muhammadu ne. Ai ƙiyayya ce mai salsala. Fama mubgirul Abdul haƙiri birabihi.
Bi rabbi.
In kuma da maƙiyin shehun da ya taɓa riba a rayuwa a faɗe shi muji.
A babu. Taɓa ba.
Ko a nan ko a can. A ce ga wani gida wani babban maƙiyin Shehu ne. Ga gidan nan yana haske, 'ya'yan nan suna nan hakansu a haɗe suna ta harkokin addini, a ce ga sunan lafiya lau gidan.
Shehu.
Akwai kuma ƙin Shehu a gidan?
La ilaha illallah.
A Allah bai shirya wannan ba. Kuma da wannan aka san haka sai a gaya mana. Ko mu ba mu je ziyara ba ma tura. Allah ka kiyaye.
Amin Shehu.
Bayan Allah, Allah in ya so su kawai ka taya Allah san su shine kawai arziki. Na'am.
Nasahatu liman yabghi salamata.
Ga wata nan ma ya ce ni kam na yi nasiha ga mai neman wa kansa salama, mai neman wa kansa, mai buƙatar samun aminci, salama, salama, an ce salamun salamun ko a duniya salamun, a lahira salamun. Mai neman wa kansa salama ne masa nasiha.
Wal ula.
Da mai neman wa kansa ɗaukaka, yana so ya samu ɗaukaka ya zama wani mai daraja mai girma a idon halittar Allah.
Yukhalli anil maddahi.
Ya rabu daga barin mai yawan yabo. Kulle kaɗi daga barin dukkan sukansu.
Min kulli qadihi.
Ka ƙyale mai soyayya Annabi da yabonsa ɗin nan, ƙyale shi, kar kai suka. Ka rabu da sukansa ƙadahu, ka rabu da ƙadihu mai sukansa. Ba ruwanka. In dai kana nemo wa kanka ka salama. In ko ka samu salama da ula ɗaukaka, To iyalanka sun samu salama, sun samu ɗaukaka. Idan ka samu kishiyar haka baka samu waɗannan ba, iyalanka sun samu wannan. Ba samu salama ba, ba samu ɗaukaka ba, sun zama ƙasƙantattu cikin haɗari. Allah ka kiyaye mu.
Fa inna Rasulallahi.
Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Hami zimarihi.
Mai kiyaye alƙawarinsa ne, shi kuma shi ya alƙawarin haka.
Wa qad jaa mansuran.
Haƙiƙa ya zo sallallahu alaihi wasallama yana abun baiwa taimako daga Allah.
Ala kulli kadihi.
A bisa dukkanin mai kaidi duka annabi Allah ya ba shi taimakon haka, mu kuma ya ba mu.
Wa qad kufiya al-ahzaba.
Haƙiƙa an kifar an isan masa da tatarkiyar kafirai. Ranar da suka taru a gazawatul azabi.
Waruddu bi gaizin.
Suka juya suka koma da baƙin ciki.
Bil balayal fawadih.
Da bala'o'i a zukatansu mai faffauce hankula suka tafi a cikin bala'i. Ranar faɗan gwalalo wallahi sun ci wuya ta. Lalle ranar kan ai. To wannan abin da Allah yi masa. Duk taron da suka yi ƙabilu daban-daban sama da ƙabila 48 kowanne aka turo jama'u a zo a afkawa ma'aikin Allah. Shine ta tarkiya taron dangi aka yi wa manzon Allah. Allah ya wargaje su. Duk suka halaka suka koma cikin bala'i, wanda suka ragu suka koma, wanda suka hango abin da ya faru suka juya duk suka haukace.
Subhanallah.
Wanda kuma suka zo aka yi abin da shawarar da Salman al-Farisi radiyallahu anhu ya bayar, aka yi rami suka farfa aka binne su. So koma da bakin ciki da damuwa.
Wa inni ma'al muhtari fi kulli halatin.
Shehu ya ce ni ko ina tare da abin zaɓin Allah Annabi Muhammadu cikin dukkanin halina.
Bi hubbin.
Da soyayya ina tare da manzo Allah.
Wa zikirin.
Da ambatansa kullum ina ambatan manzo Allah.
Thumma qardil mada'ihi.
Sannan da ƙirƙirar yabanni na baitoci kullum aiki na kenan ina tare da shi aka sallallahu alaihi wasallama.
Faman Rasha nahwi.
Wanda duk ya yi jifa zuwa katarni na.
Samahu fawara ishun.
Ijeho wato ainihin kibiyarsa zuwa gare ni ko ɗan Rasha ne. Kamar Rasha nawi sama hutu fawar ra'ishun ila naharihi, ya kwana da sanin mai yin jifa da kibiyarsa ne zuwa ƙirjinsa. Wanda ya ɗaga ya saiti ya yi wa Shehu to kansa za ta koma kansa ya harba. Allah kai mana haka. Ya ma yi mana don muna cikin shehun ko? Yawwa.
Falyunzaran bil qawadihi.
Saboda haka wanda ya yo jifa kansa ya jefa, ya yi saurare da wato daren bala'i da musiba da halaka gare shi, ya saurara kawai. Ya saurari mai zai je ya zo. Oh, Allahu akbar. Mutane an yi magana akan ce, oh, magana manya. In suka faɗa abu kaji kamar wasa, sai ka ga abu gashi balo-balo. Balle na su Shehu daga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda zai taɓa Shehu ya kwana lafiya. Allah bai shirya haka ba ne. Sai dai a kwanan bakin ciki kuma. Kuma da an shiga wannan hadarar shi kenan, an yi sallama da jin daɗi. An yi sallama da farin ciki. An shiga damuwa ta dindindin. Sarmadan da'iman abadan. Allah ka kiyaye mu. Allah tsare mu da taɓa bayinka. Musamman irin su Shehu. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ka kiyaye.
Amin.
Allah ka tserar da haula.
Amin. Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Analu biha kullal muna.
Ni ina samun dukkanin burce-burce da bukatuna biha da albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
Wal marabihi.
Da kuma maribata a rayuwa da mutuwa ina samu albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah shi ma nan ba a mance adadin ba ko?
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
ليرفعني الهادي على كل ماده.
Albarkacin salatin nan mai shiryatar da bayi Annabi Muhammadu ya zama yana mai ɗaukaka ni da ɗaga ni a bisa dukkanin wani mai yabansa.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
لتملأ من حب الأمين جوانحي.
Albarkacin salatin nan da nake ga manzo Allah, janibobina na ƙirjina ta zama ta cika tab da soyayyan nan ta manzo Allah shine zuciya na. Allah kada cika mana mu ma.
عليه صلاة آمين. عليه صلاة الله.
Latin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
ليقبل سعي.
Domin albarkacin salatin nan ya karɓi wato ainihin aiki na.
ثم كل المدائه.
Sannan ya karɓi dukkanin yabanni na sallallahu alaihi wasallama.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
فتسقى أرادي.
Yace ta shayar tana wannan salatin tana mai shayar da ƙasashe na.
بالمزون الدواله.
Da wato ainihin ba makon ruwa addawali mai kifuwa da zuba kamar bakin ƙwarya na sanin Allah da kuma soyayya da fatahi na manzo Allah. Ina nufin aradi ƙasana da gonakina, almajirai na kenan.
شيخ.
Da inda suke a shayar da su. Albarkacin salatinmu ga Annabi.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها نجحي وكل المصالح.
Salatin da ita ne samun najahi na, samun biyan buƙata ta da dukkanin maslahohi nawa albarkacin salatin nan namu ga manzo Allah.
وكل المصالح. عليه مع الآل الكرام.
Salati ya tabbata gare shi da alayensa masu girma da sahabbansa.
وصحبه. ومن يكتفي من كل بر.
Da wanda duk ya kwaikwayo da bibiya wato ainihin min kulli barrin da dukkanin wato ainihin mai alkhairi da kuma mutum salihi, duk wanda ya koyi ya bibiya ga manzo da sunnoninsa, salatin nan ya gamgame mu, Allah ka samu ne.
وصالح. حرف الطاء. طبيبي سقامي أحمد النور مقسط، جميل جليل مثله لم يكن قط. طوالي في سير المحامح مجزلا لنحو العطايا والفحول قد أغبطوا. فهرسي وبستاني مديه محمد، محطة سر الحق للوحي محبط. وذاك الذي مهما ذكرت جماله سرى الوت فيها حتى أهيم وأخبط. وذاك الذي مهما اشتغلت بمديه يفد لي فيدا حيثما الكل يكبت. وذاك الذي لولاه لم تلف خطرة، فهو القاسم المامون يعطي ويقسط. عليه صلاة الله ثم سلامه تسخر لي دهري وقلبي تنشط. عليه صلاة الله ثم سلامه تبيد العدا طرا والأعمال تهبط. عليه صلاة الله ثم سلامه يدين لأمر كل شيخ وأشمط. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أسبق الأقطاب ضرا وأفرط. عليه مع العالي الكرام وسابه ومن سلكوا دين النبي وأقسطوا. عليه مدى الأيام ما قال مغرم طبيب سقام آمن النور مقسط.
Bibi suƙami Ahmadun Nuru Muqsidu.
حرف الطاء.
Harafin ɗa'i.
طبيبي سقامي.
Shehu ya ce dakto nawa shine ciwon nawa.
تو.
Ciwon nawa shine kuma dokton nawa. Wanne ne dokton kuma shine ciwon ya Shehu?
أحمد النور.
Ice shine Ahmadu wanda yake haske, mai adalci sallallahu alaihi wasallama, mai girma ne, kyakkyawa ne, mai girma ne.
مقصد. جميل. جميل. جليل. مثله لم يكن قط.
Misalinsa bai taɓa kasancewa ba da ɗai a cikin halitta. Lam yulad misluhu fil wujudi wa lam yulad misluhu qad ko ba taɓa irinsa ba kuma ba za a yi ba.
طوالي في سير المهامها.
Ya naɗe mahami a jejijjika shi Annabi Muhammad li gare ni zuwa hadara Allah fi saire cikin tafiya Cikin tafiya ta zuwa Allah, mujzilan yana mai gwaɓaɓa ɗaya baya bayansa Zuwa katarnina.
Mujzilan linahwil ataya. لنحوي. والفحول قد أقبطوا.
Wannan manya-manyan bijiman waliyan Allah ƙudubai gingima-gingima haƙiƙa suna buri ina ma sun samu haka, ina ma sun ɗan samu ɗan kaɗan kamar ƙasa-ƙasan haka, ba su samu ba, ni ko na samo duka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فهرسي.
Noma na.
وبستاني.
Gona ta.
مديح محمد.
Yaban Annabi Muhammadu ne.
محطة سر الحق.
Shi sa ba mu rasa abinci. Eh, shi ko Annabi Muhammadu tasha ne na dirar sirrin Allah.
للوحي محبط.
Kuma masauka ne lilwayi ga wahayi daga Allah Tabaraka wa ta'ala.
وذاك الذي.
Wancananka wancan shine Annabi Muhammadu.
مهما ذكرت جماله.
Ko da yaushe na ambaci wato kyawunsa.
سرى الوجد.
Sai wato ainihin ƙwanƙona sai ya dasu na soyayya da shauƙi, ko in tuna ko in ambata, sai gabaki ɗayan shauƙi na ƙwanƙonar raɗaɗin soyayyan nan sai ya nasu fi cikina gaba Har na gigice.
في. حتى أهيم. وأخبط.
In dinga fagamniya, in faɗi nan in tashi na shiga hali saboda samun jin daɗin narkuwar sirrin ambatan Annabi da tuna shi, sai na gigice.
وذاك الذي.
Wancananka wancan mai girman daraja shine wannan Annabi Muhammadu kenan.
مهما اشتغلت بمديحه.
Ko da yaushe na shagaltu da yabansa.
يفيد لي فيدا.
Sai ya kwararo faili gare ni.
حيث ما الكل يغبط.
Yayin da kowa da kowa yake buri ina ma shine ni, ina cikin fairi Muhammadi na jike, kowa ni yake ina ma shine, ina ma shine, wane mutum.
وذاك الذي لولاه.
Idan mutum ya gani Shehu ina ma ni ne, ina ma, sai kai maza ka zo ka jona ka shaƙa. Wani kuma ina ma ni ne, sai ya kasa, sai ya ja baya ya zagi, sai ya daku. Allah ka kiyaye.
آه.
Nan.
وذاك الذي لولاه.
Wancanan ka wannan wancan mai girman daraja shine Annabi Muhammadu, laulahu ba dan shi ba.
لن تلف قطرة.
Da ba za ka samu ɗigo ba, lan tulfa ba za a samu ƙaddaratun ɗigo na ruwa ɗis ko ƙaƙa take ba.
فهو القاسم المامون.
Shine mai rabo almamunu wanda yake abin buri, kowa shi yake burin ya samo daga gare shi dan shi ke da komai.
يعدي.
Yana yin baiwa cikin halittar Allah, duk wanda ka gani da wani abu Annabi Muhammadu ne.
ويقسط.
Yana adalci cikin baiwarsa.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تسخر لي دهري.
Salatin nan tana hore zamani na gare ni.
وقلبي تنشد.
Zuciya na kuma tana mai sa masa nishaɗi, salatin nan namu ga manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تبيد العدا
Salatin nan tana mai halakar da maƙiya baki ɗaya kakaf ɗinsu.
ولا أعمال تخبد.
Tana ɓata kuma ayyukan nan na maƙiya dukkaninsu ya tashi haba an mansura, babu komai ba fa'ida.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
يدين لأمري كل شيخ.
Dukkanin wani dattijo mai farfara ya zama yana biyayya ga lamarina.
وأشمط.
Da mai farin gashi da baƙin gashi a cakuɗe duka su zama suna masu bi ga lamarina. To ina ga mara gemu kuma. An ƙetare shi ko ƙirga ba a yi da shi ba. Lamarin kuma na Annabi ne fa. Ba wani lamari ne da Shehu ba daban ba fa. In ka kowa ya biyo lamarin nan nawa, ma'ana a biyo hanyar manzon Allah. Ƙara Shehu karama.
Na'am.
Alaihi salatu
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Biha asbiqul aqtaba
Da sababin wannan salatin da nake ga annabi ne nake rigayar ƙudubai baki ɗaya.
Wa afrudu.
A halaran manzon Allah a furudu ina mai kuma zarcewa da yin gaba gare su.
Alaihi ma al'alil kiram.
Salati tabbata gare shi da alaye masu girma.
Wa sahabihi.
Da sahabbansa.
Wa man salaku dinan nabi.
Da duk wanda ya haɗu cikin tafarkin addinin nan na annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuma yi adalci.
Alaihi madal ayyami.
Salati ya tabbata ga banza Allah matuƙar kwanaka.
Ma qala mughramun.
Matuƙar mai bege ya faɗa shine ne in ya.
Tabibi siqami.
Dokto nawa shine ciwon.
Ahmadu nuru.
Shine annabi Ahmadu Annuru haske na Allah muqsidu mai adalci sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah.